'Yan sanda sun kama wani mutum ɗan shekaru 43 bisa zargin kashe matarsa a Yobe. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Yobe ta sanar da kama wani mutum mai suna Abubakar Musa mai shekaru 43 a duniya bisa zargin kashe matarsa Amme Mamman a Damaturu. Kakakin Rundunar 'Yan Sandan Jihar DSP Rundus Abdulkarim ya fitar da wata sanarwa a ranar Juma'a a Damaturu, inda ya tabbatar da cewa lamarin ya faru ne a Sabon Estate Burabura da misalin ƙarfe 4:48 na safiyar ranar Alhamis. A cewar Abdulkarim, wanda ake zargi yana gado ɗaya da matarsa ne aka kafa mata wani abu mai kaifi a wuyanta, wanda ya haifar da zubar jini mai tsanani wanda ya yi sanadiyyar mutuwarta. Ya bayyana mana cewa 'yan sanda na yi wa mutumin da ake zargi tambayoyi kan halin da matarsa ta shiga a ciki. Kakakin 'yan sandan ya buƙaci duk wanda yake da sahihin bayani game da lamarin ya fito, yana mai jaddada muhimmancin tabbatar da adalci ga al'amuran. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Nabil Yanke-Yanke, One Arewa TV.
Allah sa ya yi.
Ka san ma da yake suna gidan rediyo.